الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan cikar ni'ima da Allah ya nuna mana a yau a daidai wannan lokaci a wannan masallacinmu na Masjidud Da'awa. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode, mun gode Allah. Allah ka ƙara mana. Abu na farko, bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna cike da farin ciki game da buɗe wannan masallaci namu mai albarka na Masjidud Da'awa, wadda yake wannan farfajiya na titin Federal Lowcost Open University. So wannan masallaci ci gaba ne kuma haske ne wa musulunci, ci gaba ne ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ci gaba ne wa al'umma baki ɗayanta. Insha Allahu zai zama dalili sanadi na kowane irin alkhairi a cikin al'umma. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana, muna kuma ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, muna godiya ga shi ɗan uwa Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal, wadda ya tsayuwan daka tun daga farko har zuwa ƙarshe ganin wannan masallacin ya tabbata. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairansa. Allah ya sa wuta ba ta da rabo a kansa ranar alkiyama. Allah ya cika mahaifinsa, Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya da imani. Wannan aiki Allah ya sa sakamakonsa ya zama gidan aljanna. Allah kuma ya sa ba zai koma da baya ba. Ina addu'a da fatan alkhairi da kuma godiya ga 'yan uwa malamai na da kuma sauran ɗalibai da abokai da mutanen anguwa wadda aka haɗa hannu wajen shawarwari da kai kawo ganin wannan aiki ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. Ina kuma godiya da fatan alkhairi ga su injiniyoyi da dukkan ma'aikatanmu wadda muka fara aiki da su tun daga farko har zuwa yau ɗin nan, akwai wadda suke aiki a cikin masallacin. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara ma zuriyarsu albarka. Muna kuma godiya da fatan alkhairi wa mutanen anguwa yadda aka ba da haɗin kai tun daga farkon wannan aiki, duk abin da ya taso da haɗin kansu da kuma sa hannunsu da kai kawonsu ganin wannan al'amari ya tabbata. Allah ya saka mana da alkhairi duka, Allah ya sa sakamakon ya zama gidan aljanna. Zan ɗan yi takaitaccen bayani kaɗan game da tarihin gina masallaci, domin akwai bashin daban-daban a kunnen mutane. Aikin wannan masallaci aƙalla zan ce ya kai shekara 2 shi Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal yana tuntuɓa na akan a gina masallacin. To duk wanda yake tare da ni ya san yadda yanayi na yake. Kullum ya tafi karatu School of Nursing zai ce, "Malam, wannan masallaci, wannan darasi ya kamata mu samar mishi da wajen zamansa na dindindin da za a dinga gudanar da shi." Sai na ce mishi to. Mun fi shekara guda yana tuntuɓa na a kai, ban ba da fiskar a yi aikin masallacin nan ba. Wata rana sai ya zo ya same ni yake ce mu, "Malam, wannan maganan masallaci ina da sha'awar, tun da ina da dama, a ban dama na yi aikin masallacin nan, malam." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari. Sai da muka yi wata 6 ba mu waye shi ba. Ya sake wata rana bayan mun tashi a karatu ya sami ya ce, "Malam, duk garin nan, duk inda ya yi a gina masallacin nan, ko gidaje ne ko nawa za a saye su, duk inda ya maka a yi masallacin za a yi abun." Na ce mishi to, ka ban lokaci zan yi nazari na ga a garin ina ne za mu yi masallacin. Sai da muka yi wata 3 sai ya zo ya ce min, "To malam, ni zan nema da kaina." Na ce mishi to, akwai ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, kar a nema a inda yake kusa da wani masallaci, kuma kar a nema a kusa da inda yake kusa da wata makaranta. A je can a nemo, a je can a nemo, a je can a nemo. Wata rana muna majalisi, sai Malam Abdullahi Baban Amatu, bayan mun tashi sai ya sami ya ce mun Alhaji Ɗanlawan ya kira shi ya nuna mishi wani fili, ya zo ya same ni in zo in ga wajen, in yayi to don Allah a fara aikin nan. To na ce Baban Amatu bayan sallan asuba ya zo, ya zo muka dubi wannan waje, sai na ce waje yayi. Mun tafi School of Nursing, sai ya ce min, "To malam, za a fara aiki." Sai na ce mishi a'a, tun da har an kai wannan matakin, na ce dama akwai abubuwan da nake kakkaucewa. To amma tun da an kai an samu waje za a yi masallaci, na ce ina da dokoki da ƙa'idodi da dole sai an zauna a kansu. Sai ce kowace ƙa'ida ce a zo a zauna. So ƙarshe dai na bijiro da dukkan sharuɗana da ƙa'idodina, aka yi rubutu har da lauyoyi da komai kafin na ce a fara aikin masallaci. Tun da aka fara aikin masallaci, shi kuma sai ban ƙa'idodi guda biyu.
Ka'idan farko, shi kadai zai gina masallaci. Na biyu kuma, kar na faɗi sunansa, saboda haka banda yanzu ban taɓa kiran sunansa akan aikin nan ba. Saboda haka muna jin bashin daban-daban: a gwamnati ne take yi, a Larabawa ne suke yi, a wane ne yake yi, a Alhaji wane ne yake yi. To ganan wadda ya gina masallaci, in ma Larabawa ne suka bashi kuɗi, to shi. Mun fahimta ko? To, afuwan, a saurara. Afuwan, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara, a saurara. A saurara, a saurara. Na'am. To waɗannan ƙa'idodi guda biyu, saboda haka sai na ce sunansa dai ba zan kama sunansa ba, amma ƙa'ida da ya bayar, aikin masallaci shi kaɗai zai gina masallaci. Na ce to ni ma ina so in sa hannun jari na a masallaci, saboda haka ba zai yiwu a gina masallaci a ce ni ne mai masallaci kuma ni in naɗa hannu ina kallon masallaci ba. Ya ce a'a, bai yadda ba. Na ce ban yadda ba. Ya ce to zai ban dama ni ma in sa hannun jari na gwargwadon abin da ya sawwaka, amma in zura mishi ido tukunna. To cikin yardan Allah, yau ga yadda masallaci ya kai. Abinda nake roƙon 'yan uwa, abinda nake roƙon 'yan uwa masu albarka shine hakki ne, hakki ne. Malam, na'am, ma Nura, a zauna, a zauna. Mun fahimta? To abinda yake faruwa, afuwan jama'a, ku saurara. To abin da yake faruwa shine turran da aka fara aikin masallacin nan, turran da aka fara aikin masallacin nan, banda shi da ya ɗauki nauyin gina masallaci da ni da ya ban dama in saka abin da ya sawwaka a aikin masallaci, ni duk duniya ban san wanda ya sa kuɗinsa a aikin masallacin nan ba. Akwai mutum uku, akwai wa'yansu ɗalibai guda biyu, ɗaya Malam Hafizu, bani nan da muka zo yin tiles, sai Malam Yusuf Nono ya ce ya ba da wani abu a yi aiki, shi ma ban sani ba. Sai Zunnuraini, shi ma bani nan da ya zo ya gani ya sayi yashi ne ko laka ne ya sa a zo a juye. Sai wani yaro kaninmu da Allah ya mai rasuwa, iyayensa suka saya mishi buhun siminti ɗaya, su ma suka bayar suka ce a saka. To banda wannan mutanen, to ban san wani a duniya da ya sa hannunsa a aikin masallaci ba. Duk wadda ka ji an ce ya gina masallaci ko ya sa hannu a gina masallaci bayan jawabin nan, ƙarya ne, ƙarya ne. Jama'a, mun fahimta? Duk wadda aka ce ma shi ya gina masallaci ko ya taimaka aka gina masallaci, yau kwana 4 ko 5 na tuntuɓe shi, na ce mishi fato mun rufe ƙofan masallacin nan ma kowa, akwai da yawa cikin bayin Allah da suke so su saka wani abu su ma su amfana. Yanzu tun da mun kai ma lokacin da za a buɗe masallaci, muna da sauran finishing, ba za mu buɗe ƙofa masu taro sisi su ma su sa don su amfana ba? Ya ce to za a iya buɗewa. To bayan mun buɗe, bai wuce na awa 12 ba ko kaza, shi ma muka zo muka kule.
To amma dai yanzu, daga yanzu an buɗe, duk wanda ya ga wani abu da zai iya yi a ƙwaryar masallaci, yanzu tun da an buɗe masallaci mun fidda shi. Saboda haka yanzu duk wanda ya ga wani aiki da zai iya yi, tun da muna da sauran ƙananan ayyuka, zai iya yi. Jama'a, hakki ne a kanmu mu raye wannan masallaci. Yana daga cikin hakkin masallaci a kan ma'abutansa shine raya shi. Ina roƙon al'umma da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, musamman da mutanen anguwa, domin raye wannan masallaci. Mu yi ƙoƙari mu raye wannan masallaci. Ina kuma roƙon malamanmu da sauran ɗaliban ilimi su ma su ba da gudumawa wajen darussa. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwa, ba mun gina masallacin nan ne don mu zo a yi masallaci da za a yi sallah ba. Darussanmu da muke da su, musamman na College of Nursing, shine muka ɗauko muka dawo da shi. Inda a ce za a yi gini, a ginin a shiga kawai a ci gaba da karatu, da gini muka yi. Saboda waɗanda suke ta ƙorafi maganan masallaci a waje kaza, masallaci a waje kaza. Kuma wannan nazarin ya sa ba mu fara da sallan Juma'a ba, saboda waɗannan masallatai da muke makwabtaka da su, mu zauna mu dubi lokutan da suke gabatar da sallolinsu, mu ma sai mu yi nazari mu ga wani lokaci ne, in buƙatar haka ta taso, yaushe mu kuma za mu sa lokacin da za mu yi sallar Juma'a. Amma dai wannan shine manufar gina masallaci, mu ɗauko darussanmu mu dawo da su, mu zo mu ci gaba da gabatar da su. Sannan babu wani abu bayan haka, insha Allahu, sai alkhairi. Na yi farin ciki, na ji daɗi, duk da mun rufe buɗe masallacin saboda gudun waɗanda za su taso daga garuruwa masu nisa su ce za su zo buɗe masallacin. Wannan ya sa muka rufe shi, muka bari jiya sai kusan ƙarfe 10n dare tukunna na ce a sanar, banda sauran malamai da kuma jagororinmu wadda na riga na sanar da su. To amma duk da haka ga yadda al'umma ta kasance. Na ji daɗi, babban limaminmu na Gwallaga shi ya buɗe mana masallacin. Na ji daɗi, na yi farin ciki da haka. Ina roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsa da zuriya albarka. Sannan dukkan malaminmu ga sunan sun zo, duk wadda aka samu dama, insha Allah zai tofa mana wani abu na albarkacin bakinsa da fatan alkhairi. Sannan kuma ƙofa a buɗe take na shawarwari da gudanar da darussa. Abinda muke fata, tun daga sallolinmu na kamsu salawat, sallolin tarawihi, tahajjud da za a yi, da dukkan abubuwan da suka shafi programs namu, insha Allahu za a ci gaba da gudanar da shi a kowane lokaci. Saboda haka muna so nan ya zam wata cibiya ce da za a gudanar da ita awa 24, insha Allahu. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana. Wannan bawan Allah da ya kai kawo ya tabbatar da wannan abun, burinsa ya cika na ginin masallacin nan, a sa shi a cikin addu'a. Allah ya karɓi wannan aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah gobe war haka za mu fara tafsirin Alqur'ani na yamma, insha Allah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan lokaci da rana na buɗe wannan masallaci na Masjidu Da'awa. Kuma dukkan abubuwan da suka gabata sun gabata, malamai sun yi nasihohi da jan hankali, sun amfanar da mu da kalmominsu masu albarka. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairansa a wannan waje, ya zama kuma alkhairi har ranar alkiyama. Abubuwa guda uku nake neman alfarman 'yan uwa waɗanda suka halarci buɗe wannan masallaci. Abu na farko shine haɗa ƙarfi da ƙarfi don raya masallaci. Hakki ne na masallaci akan ma'abutansa su raya shi. Raya masallaci hakki ne akan musulmai, musamman waɗanda suke kewaye da wannan masallacin. Abu na biyu, shi wadda ya gina wannan masallaci, hakki ne a kanmu mu yi mishi addu'a, mu sa shi a cikin addu'a. Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka.
Wannan bawan Allah Alhaji Abdulmumin Ɗanlawal ya yi duk iya abun da zai yi, kuma tsakani da Allah, wato mutum ne da na ga haƙurinsa da jajircewarsa, hatta yadda aka gudanar da aikin masallacin, yadda aikin ya fara da har yadda aka zo wannan mataki, wallahi yana buƙatar addu'a matuƙa da kuma roƙa mishi Allah ya karɓi wannan aiki kuma ya tabbatar da dugadigansa, Allah ya ƙara mishi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Ina buƙatar addu'anku game da abin da ya shafi rayuwa da kuma abin da ya shafi da'awa da kuma abin da ya shafi gudanarwa a cikin al'umma. Da yawa mutane suna ganin waɗanda suke karantaswa ko masu da'awa kamar su suke, wato su da su ma mutane addu'a, su kamar ba su da buƙatar addu'a. To tabbas muna buƙatar addu'a, ku samu a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi.